الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake haɗuwa a daidai wannan lokaci da muke ci gaba da kawo muku tafsirin Alkur'ani mai girma daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara, wanda babban limamin wannan masallaci a Sheikh Sa'id Ali Mai Kwano Gusau ke gabatarwa tare da majabakin sa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano a cikin wannan wata mai tarin albarka na Ramadan. Yau dai muna Asabar 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda hakan ya yi daidai da 25 ga watan uku na shekara ta 2003. Yau za mu tashi aya ta 15 cikin tafsirin Suratul Anfal har ya zuwa abin da Allah ya so. Akarmakallahu, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار، ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda suka yi imani, idza laqitumul ladhina kafaru, idan kuka haɗu da waɗanda suka kafirta, idza laqitumul ladhina kafaru zahfan, idan kuka haɗu da waɗanda suka kafirta a wajen yaƙi, fala tuwalluhumul adbar, kada ku juya ku ba su bayan ku, kada ku juya ku ba su bayan ku. Wa man yuwallihim yawma idin dubura, duk wanda ya juya ya ba su bayan shi, illa mutaharrifan liqital, face wanda ya kauce ya bauɗe dan dubarar yaƙi, aw mutahayyizan ila fi'a, ko wanda ya bauɗe zuwa wata jama'a. To in banda wa'annan, duk wanda ya juya wa kafirai bayan shi ana cikin yaƙi ya gudu, faqad ba'a bi ghadabin min Allah, to ya dawo da fushi daga wajen Allah, wa ma'awahu jahannam, kuma makomarsa tana jahannama, wa bi'sal masir, tir da makoma. Wannan aya ko wayannan ayoyi guda biyu, kamar yadda Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala ya faɗa, zaburarwa ce Allah yake yi wa muminai, ko umarni yake yi wa muminai da su zabura. Yana umarnin muminai da zabura. Yana zaburar da muminai zuwa yin jihadi da yaƙi fi sabilillahi. Kada su raggance, kada su tsorata, kada su yi rauni, kada kuma su juya baya su gudu saboda jin tsoron yaƙi. Su dai dage, su jajirce, su yi tsayin daka.
Domin su samu nasara kan maƙiyan Allah waɗanda suke hana bautar Allah, suke kuma ƙin bautar Allah, suke shirka, suke hada Allah da wani. To wa'annan ayoyi guda biyu suna zaburarwa, suna kuma hani akan tsoro. Nan gaba za mu cimma wata ayar da ita kuma Allah yake umarni da jajircewa. Ita wannan ko wa'annan ayoyi guda biyu da muka ji suna hana juyawa, suna hana tsoro, suna hana razana a lokacin yaƙi. Nan gaba za mu zo kan wata ayar wadda ita kuma tana umarni da jajircewa da dagewa. A can za mu ji Allah na cewa ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Ya ku masu imani, idza laqitum fi'atan, idan kuka haɗo wasu jama'a wato na kafirai a wajen yaƙi, fathbutu, ku dage, ku jajirce, ku yi tsayin daka, ku yi ƙoƙari, wadhkurullaha kathiran, ku kuma ambaci Allah ambato mai yawa, la'allakum tuflihun, domin ku rabbanta. Ayoyi ne guda biyu a cikin wannan sura. Wayannan ayoyi biyu da muka ji yanzu suna hana ja da baya wajen yaƙi. Duk yadda al'amari ya kai ya kawo, kada a ja da baya, kada a yi gudu a tsere ma kafirai. Domin mumini a wajen jihadi ko dai ya ci nasara ko ya shahada. To cikin wayannan abubuwa guda biyu, wane ne abun tsoro? Wane ne za a ja baya a gudu don kada ya faru? Babu. To wayannan ayoyi, ya ayyuhal ladina amanu idza laqitumul ladina kafaru zahafan fala tuwalluhumul adbar. Ya kuma su imani, in kuka haɗu da kafirai a wajen yaƙi, fala tuwalluhumul adbar, kada ku kuskura ku juya musu baya. Duk yadda ko mutum ya ga mutuwa ya tsaya, kada ya juya ya bada baya, ya juya musu bayan shi. Illa mutaharrifa liqitalin, sai wanda ya kauce dan dubarar yaƙi, irin abin da Bahaushe ke ce ma ja da bayan rago, ja da baya ga rago, ba tsoro ba ne, shiri ne, tanadi ne. To in dai ba irin wannan ba, mutum ya haɗu da kafirai ana cikin gwabzawa, ana fagen fama, saranni in sare ka, sai ya ɗauko wata dubara ta yaƙi, wani salo na yaƙi, sai ya juya kamar ya ji tsoro, abokin gabashi ya bi shi, suna cikin gudu sai shi sai ya juyo, kafin abokin gabashi ya tsaya sai ya kai mai sara. To shi ne ma'anar illa mutaharrifan liqital. Ko duk wata iri ne, to face shi irin wannan shirin, shi irin wannan baya da laifi. Aw mutahayyizan ila fi'atin, ko wanda zai je wajen wata ƙungiya, wata tawaga, wani taro na mayaka, ya ga anan in shi kadai ne za a iya rinjaye shi, to sai hango wata tawaga ta musulmi ga ta can tana ɗauki, tana kai ɗauki taimaka mashi, to wannan ma baya da laifi. Ko ya je wani gari da ke kusa da inda ake yaƙin samu agaji da laifi. Wanda mai kiyashe mu. Idan muka dawo ga ɗaiɗaikun waɗannan kalmomi, cewar Allah ya yi wallazina amanu, Abdullahi bin Mas'ud yana cewa duk lokacin kun zo dab da su, nan umarni ne ko hani?
A in jiwa ya ce wai ba ko ɗai a taɓa haka. Kira ne Allah ya yi, ya ce ya ku masu imani. Mun ji Abdullahi bin Mas'ud ya ce in ka ji Allah ya ce ya ku masu imani, to kashe kunnenka ka saurara, umarni ne za a baka ko hani ne za a yi maka. To anan ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, idza laqitumul ladina kafaru zahafan, in kuka haɗu da yan fama a wajen yaki, fala tuwalluhumul adbar, kada ku kuskura ku juya ku ba su baya. Hani ne. Ka gane yanzu ko? Eh, kai na gane mana haka lokacin ba mu cika aya bane. Eh, yawa. To sannan Allah ya ce kalmar zahafan me take nufi? Ibn al-Jawzi ya ce az-Zujjaj, ɗaya daga cikin malaman lugha, yana cewa zahaf daga at-tazahuf ne. Idza laqitum alladhina kafaru zahafan, to kalmar zahaf daga at-tazahum, at-tazahuf. To idan kuka zo dab da kafirai, ga ku ga su, an haɗu dan yaƙi, to shine ma'anar zahafan. Kuma kalmar zahaf tana nufin jama'atun yazhafuna ila al'adu, wato mayaka, rundunar mayaka wadda ta baya. Ku dage gaba dai gaba dai, a ci gaba da jihadi, yaƙi fi sabilillahi, domin taimakon Allah da manzon Allah da addinin Allah. Wa man yuwallihim yawma idhin duburahu, duk ko wanda ya juya musu bayan shi, illa mutahaddifan liqitalin, face wanda ya juya musu baya ne don dubarar yaƙi, aw mutahayyizan ila fi'atin, ko kuma ya tafi zuwa wajen wata jama'a ta mayaka don ya samu ɗauki daga 'yan uwan shi, ko ya samu taimako ko gudunmawa. To inda wa'annan manufofi ne guda biyu nan kan ba komai. In ko ba ɗaya daga ciki, wanda ya juya makafirai baya saboda tsoro da razana, faqad ba'a bi ghadabin min Allah, to lallai ya koma da hushin Allah. Gudun da yayi, yana neman maguda, yana neman matsera, yana neman mafaka, to wajen hushin Allah yake tafiya, bai sani ba ya koma da hushin Allah. Wannan gudun da yayi ya koma da hushin Allah ne. Wannan kuma ya nuna Allah na hushi, kuma hushi sifar Allah ce. Da haka mu faɗe ta yadda Allah ya faɗa, kada mu yi magudi, kada mu yi tawili, kada mu juya ma'anar, kada mu ɓata ma'anar. Mu faɗe ta yadda Allah ya faɗe ta, mu yadda da Allah yana fushi. Fushi kuma sifa ce da cikin sifofin Allah mai girma da ɗaukaka. Dan gashi ya ce faqad ba'a bi ghadabin min Allah, ya koma, haƙiƙa ya koma da hushin Allah. Wa ma'awahu jahannam. Wannan hushi na Allah a duniya kenan, ya bi shi ya same shi. A lahira wa ma'awahu jahannam, makoma shi wutar jahannama. Wa bi'sal masir, tirko da makoma. Cewa wanda ya juya makafirai baya ya koma da hushin Allah kuma makoma shi wutar jahannama, ya nuna wannan aiki kaba'ira ne, yana cikin manya-manyan kaba'irori, gudu a juya ma kafirai baya don tsoro, kamar yadda zamu zo mu ji a cikin hadisi Abu Huraira wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Manzo Allah ya ce kaba'irori da suke kai mutane wuta guda bakwai ne, sai ya faɗi wannan a cikin su. Zamu zo mu karanta hadisin da yake nuni akan haka. To wannan ayar hukuncinta, abin ta ƙunsa, ya shafi kowa da kowa ne? To nan ne malamai suka yi saɓani. Suwa ake nufi da cewa kada su kuskura su ba kafirai baya face don dubarar yaƙi ko don neman ɗauki? In ba don dubarar yaƙi ba, ba don neman ɗauki ba, to wanda ya juya wa kafirai baya ya koma da hushin Allah, makomarsa jahannama. To wannan hukunci ga suwa yake? To malamai sun yi saɓani akan wannan. Wasu malamai sun ce wannan hukunci ya keɓanci waɗanda suka je yaƙin Badar. Sahabban Annabi da suka je yaƙin Badar su ne wannan hukunci ya keɓanta. A wannan lokacin da ake yaƙin Badar, musulmi suna su 313, kafirai suna su 1000. To duk wanda ya tsorata cikin musulmi ya juya, shi wannan hukunci ke kan shi. Kun ji wannan? Ku riƙe shi. Na biyu, wasu malamai suka ce wannan aya, wannan hani da ke cikin wannan aya ya shafi kowa da kowa, da mutanen Badar, da yaƙin Uhudu da aka yi, yaƙin Ahzab, yaƙin Hunain, da duk yakokan da manzon Allah ya yi, ƙananan su da manyan su, yakokan da shi ya jagorance su, da waɗanda ya sanya wasu kwamandodi suka jagorance su. To duk wanda ya kuskura ana wajen yaƙi ya tsorata, ya ba kafirai baya, ya juya gudu. Kuma jiya da yau haka hukuncin yake. Wasu malamai abin da suka faɗa kenan. Wannan hukunci yana nan daram akan kowa wanda suka halarci yaƙin Badar da duk yaƙoƙan da suka biyo bayan yaƙin Badar. A jiya da yau hukunci yana nan daram. Duk wanda ya wannan laifin, wannan shine sakamakon shi. Wannan ce magana ta biyu, ku riƙe ta ita ma. Magana ta uku suka ce wannan aya lallai hukuncin ta abu ɗaya yake, ya shafi kowa da kowa, sai dai an shafe hukuncinta. Lokacin ta sauka tana magana akan duk wanda ya ba da baya a wajen yaƙi, amma daga baya sai aka shafe hukuncinta da cewar Allah Maɗaukakin sarki, fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn. Wato a nan gaba a cikin wannan sura Allah ya faɗi adadin da musulmi za su kai, wanda in sun kai wannan adadin to babu ja da baya, baya halatta ga kowa ya ja da baya. Adadin shine in sun kai su 100, kafirai kuma suna su 200, wato kafirai sun lunka su lunki ɗaya. To a nan kam ba wanda zai ja ba da ba a yadda wani ya ja da baya, ba a yadda wani ya ba da baya ya gudu. In dai adadinsu ya kai mutum 100, adadin makiya kafirai su 200, kaga kenan duk mutum guda zai fuskanci mutum nawa? Mutum biyu. To idan kafirai sun lunka musulmi lunki ɗaya, nan babu hanzari ga wani wanda zai juya ba da baya. Kun fahimci wannan da kyau? To su malamai abin suka faɗa kenan. Wa'annan su ne zantuttuka guda uku da malamai suka faɗa ƙarƙashin wannan aya. Wasu suna ganin hukuncin ta riga ya wuce, ko bai shafi kowa da kowa ba, ya shafi ahlu badarin kawai. Wasu na ganin ya shafi kowa da kowa, wasu na ganin ya shafi kowa da kowa amma daga baya an shafe. Amma gaskiyar magana hukuncin ba a shafe shi ba, domin za mu zo mu ji cikin laifuka guda bakwai manya da suke auka mutane a cikin wuta, Annabi ya ce akwai gudu da juya makafirai baya a wajen yaƙi. Kaku da hukunci ya canza da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi wannan ba. Sannan a Sheikh Muhammad Salih bin Uthaymeen rahimahullahu ta'ala yake cewa juya makafirai baya, musulmi ya gudu ana cikin yaƙi, illolin shi suna da yawan gaske. Shi yasa Allah ya rattaba wannan hukunci mai zafi akan wanda ya gudu. Ya ce ya hushi da shi a nan duniya, sannan lahira zai shiga wuta. Illa ta farko, gudu yana haifar da kashe jihadi. In dai ana samun masu gudu a wajen yaƙi, to za a waye gari an kashe jihadi. Illa farko kenan. Ka kusa wannan illa, illa ce mai muni. Da Annabi ya ce da musulmi sun bar jihadi to wulakanci zai gano su, kaskanci zai cin masu. To illa farko kenan. Illa ta biyu, kare kuzarin musulmi. Za a karya kuzarin musulmi. Da duk yadda muke da yawa, Muka dinga hango ɗaiɗai kuma suna gudu, sai ga kowa kuma ya razana. Haka shi ka ji mutane, ni me nake jira? Haka sai rauni ya shigo. Illa ta biyar, ta uku shine ƙarfafa maƙiya. Don komai ƙarancin mu, duk da Bahaushe na cewa taron ƙarfi, taron yawa ya fi taron ƙarfi. To wani lokaci aka samu akasin haka. Ko da kuna ku ‘yan kaɗan ba ku da ƙarfi, in dai kuna da ƙarfin zuciya, kuna da ƙarfin rai, kuna da dagewa da jajircewa, kuna irin jaye taron yawa. Ƙwarai. Kam min fi'atin, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Da yawa jama'a ‘yan kaɗan suka rinjaye mutane masu yawa. Amma kuna da yawa da tsoro, kuna da yawa babu ƙarfin hali, sai a ci ku da yaki. To da haka Imamu Sa'ad ya ce wannan aya annabi na Allah na umarnin muminai da ƙarfin hali ne, da ƙarfin jiki. Yana zaburar da su, yana nuna masu kada ku tsorata, kada ku karaya. Duk yadda lamarin ya kaya, ku dage, ka ku yadda ku juya ku ba da baya. Domin juyawa a ba da baya yana haifar da wa'in abubuwan da muka ji. Yana kashe jihadi, yana tsorata muminai, yana kuma ƙarfafa kafirai. Ƙarshenta kuma sai a wayi gari an samu rauni. To don haka Allah ya wannan tsawar ya ce ko kusa kada mu yadda. Amma akwai lokacin da juya a ba da baya take halatta, inda misali ƙarfin ku bai kai ba na ku fuskanci kafirai, adadin ku bai kai ba, wanda za mu zo a kan shi cikin wannan sura a can inda Allah ya ce fa in yakum minkum, fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn. To a can za mu ji cewa in adadi da ƙarfi da tanadi bai kai ba, to na wuri idan mutum ya gudu ba zai zama laifai a wajen yaƙi. Ai taqarabtum minhum, kuka zo dab da su, wada nautum ilaihim, kuka yi kusa da su, fala tuwalluhumul adbar, kada ku kuskura ku juya ku ba su baya. Ai la tafirru wa tatruku ashabakum, kada ku gudu ku ba sauran yan uwanku. Wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqital, duk ko wanda ya juya musu bayan shi in ba wanda ya bauɗe ya kauce dan dubarar yaki ba, ai ya firru baina yadai qarinihi makidatan, wato shine mutum ya gudu suna cikin fada da makiyin shi dan ya shirya ma makiyin nashi makirci, irin makircin yaki. To inda ba in ba irin wannan ba, li yurihi annahu qad khafa minhu, domin ya nuna ma abokin gaba shi cewa ya ji tsoro, fa yatba'uhu, sai abokin gabar tashi ya bi shi, thumma yakiru alaihi, sai ya juyo akan abokin gabar shi, fa yaqtuluhu, ya kashe shi. Fala ba'sa alaihi fi dhalika, to wannan bai da laifi. Ka ja baya irin jan bayan rago dan kai shiri, to wannan babu laifi. Nasu alaihi Sa'id ibn Jubair was-Suddi, Sa'id ibn Jubair da As-Suddi haka suka nassanta ma'anar wannan aya. Wa qala ad-Dhahhak, shi kuma Imam ad-Dhahhak ya ce an ya taqaddama an ashabihi li yuriya ghazwatan min al-adu fa yusibahum, ko kuma mutum yayi gaba gaba ya riga abokan shi zuwa wajen makiya, ba ya yi gudu ba ne, ya riga sauran abokan yaƙin shi kaiwa ga makiya. To irin wannan shi ma ba a kiran shi juyawa, ba a kiran shi tsoro. Aw mutahayyizan ila fi'atin, ko kuma wanda ya karkata zuwa ga wata jama'a, ai farra min ha huna ila fi'atin ukhra min almuslimin. Ya gana misali su yan kaɗan ne, ga kafirai da yawa, can kuma ga musulmi da yawa, kafirai yan kaɗan, sai ya gudu ya je wajen yan uwan shi masu yawa. To sai kuma irin wannan shi ma bai da laifi. Fa yu'awinuhum wa yu'awinu, ya je ya taimaki wa'yancan yan kaɗan, ya ganin suna da yawa misali kafirai yan kaɗan, ya san ɗan lokaci kaɗan an gama da wa'yannan, amma can ga musulmi ce yan kaɗan, kafirai da yawa, sai ya bar nan ya je can dan ya taimaki wa'yancan. To wannan ma bai da laifi. Ko kuma su ne yan kaɗan, yana gudun a ci su da yaƙi, ya hango wasu da yawa, sai ya je can dan a taimake shi, nan ba babu laifi. Fa yajuzu lahu zalika, wannan ya halatta gare shi, hatta walau kana fi sariyatin, Kai, wani lokaci ma yana halatta ana cikin tawagar yaƙi, fafarra ila amirihi aw ila al-imam al-a'zam. Ana cikin yaƙi, mutum ya ga al'amarin ya ɓaci, sai ya ruga ya wajen kwamanda don kwamanda ya taimaka mashi. Nan ma babu. Wa qala al-imam Ahmad: haddathana Hasan, haddathana Zuhair, haddathana Yazid ibn Abi Ziyad, عن عبد الرحمن بن أبي ليلى، عن عبد الرحمن بن أبي ليلى، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: كنت في سرية من سرايا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sai kawo wannan hadisi na Imam Ahmad a cikin Musnad da wannan isnadi har zuwa ga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda. Ya ce na kasance a cikin wata tawaga ta manzan Allah mai tsira da amincin Allah wajen yaƙi. Fahasan nasu haisatan, sai mutane suka yi ciri. Wa kuntu fi man hasa, ni ina cikin wanda suka yi ciri din. Fa qultu, fa qulna, sai muka ce: kaifa nasna'u wa qad fararna min az-zahfi wa tabawwa'na bil ghadab? Da muka yi ciri, sai muka ce dawo muka yi nadama, ce aka yi muka yi haka, alhali gashi Allah ya ce duk wanda ya juya ya bada baya ya koma da hushin Allah, kuma sakamakon shi jahannama. To ya za a yi? Don sun yi ciri haka ana cikin yaƙin, su da yawa suka yi Madina ana cikin yaƙi. Suka ce sai suka dawo suka yi nadama, ya kai muka yi haka? Bayan sun yi nadama suka ce fa'atainahu, sai muka zo manzan Allah qabla salatil ghadati, kafin a yi sallar asuba. Yaƙi ne da aka yi cikin dare. To muka yo ciri, muka gudo, muka dawo Madina, muka zo muka tarar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kafin a yi sallar asuba. Fa kharaja, sai manzan Allah ya fito domin a yi sallar asuba. Fa qala, sai ya ce: man alqaw, wayannan mutane fa daga ina? Fa qulna nahnu faruna, sai muka ce: ya Rasulullah, mu wanda suka gudo yaki ne. Fa qala, sai ya ce: la, a'a, ba guduwa kuka yi ba, bal antum akkaruna, ku masu neman mafaka ne wajen shugaba, kun zo neman mafaka ina, ba gudu kuka yi ba. Ana fi'atukum, ni ina cikin jama'ar ku. Don haka can da Allah ya ce sai wanda ya gudu ya shiga cikin jama'a tai, to ku kun zo cikin jama'ar ku, don haka ba guduwa kuka yi ba. Ana fi'atul muslimina, ni ne jama'ar hannun shi. Sun ji daɗin abin da manzo Allah ya musu, su suna tsammanin sun gudo ne, ba su san cewa gudu shugaba a lokacin yaƙi ba gudowa ba ce, neman kariya ne, neman tallafi ne, neman agaji ne, neman ɗauki ne. Kun gane wannan da kyau? To da aka ci masa ba laifi ba ne. To sai dai kash, da wannan hadisi ya inganta ya tabbata, shikenan. La na'rifuhu illa min hadithihi, ba mu san wannan hadisi ba sai ta hanyar Yazid ibn Abi Ziyad. Kenan hadisin fard ne wannan kenan. To da wannan kuma da wasu illoli da ke cikin hadisin, malamai suka yi hukunci ga hadisin cewa hadisin yana da rauni, saboda cikin hadisin akwai shi wannan maroyaci Yazid ibn Abi Ziyad, wanda malamai da yawa sun raunana shi, sun yi magana akan shi. Kuma Albani ya zo a wannan hadisi. Hadisi na cikin Abu Dawuda, hadisi na 2647, yana cikin Tirmidhi, hadisi na 1716, yana cikin Ibn Majah, hadisi na 3704. Warawahu Ibn Abi Hatim, Ibn Abi Hatim ma ya ruwaito shi min hadisi Yazid ibn Abi Ziyad bihi, ta wannan hanya. Wa zada fi akhirih: wa qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hadhihi al-aya. Amma ruwayar Ibn Abi Hatim a cikin tafsiri sai ya ƙara cewa annabi ya karanta wannan aya: aw mutahayyizan ila fi'atin. Da haka wasu suka ɗauki cewa idan mayaƙi ya gudo daga fagen fama ya zo gidan sarki, to bai yi laifi ba, domin zuwan shi gidan sarki ya shiga cikin aw mutahayyizin ila fi'atin. Amma mun ji hadisin bai inganta ba. Da haka ba a baro fagen fama a zo gidan sarki. Ƙwarai dama da kake da ita kawai ta ka ka juya ka bada baya ita ce dubarar yaƙi. Idan ka juya ka bada baya don dubarar yaƙi, babu laifi. In ka juya ka je wajen wasu dangi don su taimaka maka, don kuna kuna yan kaɗan, ka hango suna da yawa ka je, ko kuna da yawa ka hango yanci yan kaɗan ne, sai ka ruga ka je wajen don ka taimaka musu, to wannan shi ake nufi. Amma a gudu daga fagen fama a dawo gidan sarki, a dawo fada, a'a, wannan ma gudu ne. Kun fahimci wannan? Yawwa. Wa qala ahlul ilm ma'ana qawlihi akkaruna. Malamai suka ce ma'anar cewar da annabi yayi a cikin hadisin akkaruna, ai al attafuna, shine ma'ana akkaruna, wanda suka zo neman tallafi ko gudunmuwa. Wakaza qala Umar ibn al-Khattab radiyallahu an, haka ma Umar ibn al-Khattab ya faɗa fi Abi Ubaid, game da Abu Ubaid, lamma qutila ala jisrin bi ardi Faris, lokacin da aka kashe shi a wata gada ta ƙasar Faris. Ya baro fagen fama zai shigo gari, yana kan gada aka zo aka kashe shi. Likasratil jaysh min nahiyati al-majus, ya kuma gudo ne dan arna suna da yawa. Faqala Umar law haza ilayya kuntu lahu fi'a. Sai Umar ya ce a matsayina na shugaba, da wurina ya zo, da na zama mashi jama'a mai zaman kanta, kamar da wani aya ta faɗa. Hakaza rawahu Muhammad ibn Sirin an Umar. Wa fi riwayati Abi Uthman an-Nahdi, a kuma riwayar Abu Uthman an-Nahdi an Umar, daga Umar, qal lamma qutila Abu Ubaid, lokacin da aka kashe Abu Ubaid, qala Umar, sai Umar yace ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ana fi'atukum, ni jama'ar ku ne. Wato duk wanda ke wajen yaƙi ya tsorata ya gudo ya zo wajena, shikenan na kare shi, kuma ya shiga cikin cewar Allah au mutahayyizin ila fi'a, wanda ya je wajen wata jama'a dan kawo ɗauki ko kai ɗauki ko dan neman ɗauki ko kai ɗauki, babu laifi. To duk wanda ya gudu ya je wajen shugaba babu laifi. To babu laifi idan shugaban na fagen famar ƙwarai, babu laifi idan shugaban komanda yana fagen fama, kaga za a rinjaye ka, ka tsorata ka gudu ka je wajen shi, nan babu laifi. Amma ka gudu ka dawo gari, nan kam ka gudu. Kamar da hadisi tunda wani hadisi bai tabbata ba. Wa qala Mujahidun wa qala Umar ana fi'atu kulli muslimin. Umar ya ce ni ne jama'ar duk wani musulmi. Wato duk wani musulmi da ga za a rinjaye shi a wajen yaki, in ya rugo ya zo wajena, ya zo wajen jama'a. Wa qala Abdul Malik bin Umair an Umar ayyuhan nas. Haka Umar ya ce ya ku mutane, la yaghurrannakum, la taghurrannakum hadhihi al-aya, kada wannan aya ta ruɗe ku. Fa inna ma kanat yawma badrin, wannan aya hukuncinta ya kasance ne ranar Badar kawai. Wa ana fi'atun li kulli muslimin, da haka ni jama'a ce ga kowane irin musulmi. Duk musulmi da za a rinjaye shi, in ya rugo ya zo wajena, ya zo wajen jama'a wanda za ta kare shi. Kaga wannan kauli shine wanda muka ishara akan shi, cewa wannan aya wasu malamai sun tafi akan cewa hukuncinta ya keɓanci ranar Badar. Mutanen suka halarci yaƙin Badar su ne aka hana su gudu, amma wanda ba su ba, a kowane irin yaki da ya gudu babu laifi. Haka wasu malamai suka faɗa, amma za mu zo mu ji abin da ke daidai kuma can baya ma mun ji shi. وقال ابن أبي حاتم حدثنا أبي حدثنا حسان بن عبد الله المصري حدثنا خلاد بن سليمان الحضرمي حدثنا نافع أنه سأل ابن عمر قلت. ابن أبي حاتم تفسير shi ya rawaito da wannan isnadi. Nafi'u ya ce na tambayi Abdullahi dan Umar, fa qultu inna qaumun la nathbutu inda qital aduwina. Nace masa Allah gafarta mala, mu ba mu iya haƙuri na jajircewa da dagewa a wajen yaƙi da maƙiya. Wala nadri manil fi'a, ko ba mu san wace jama'a Allah ke nufi ba, cewa ‘yan an gudu an je wajenta a wajen yaƙi ba a yi laifi ba. Imamuna au askarina, shin kwamandan mu na yaƙi ko tawaga mu ta mayaƙa? Faƙala innal fi'ata rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce bari in gaya maka, fi'a da Allah ke nufi manzan Allah ne. Faƙultu inna Allah yaqul, nace to gashi Allah ya ce idza laqitumul ladina kafaru zahafan fala tuwalluhum al adbar. Gashi Allah ya ce in ku haɗu da kafirai a wajen yaki a filin daga, kada ku juya ku ba su baya. Faqala sai ya ce inna ma nazalat hadhihi al aya fi yawmi badrin. Sai ce ai wannan aya ta sauka ne ranar Badar.
La qablana la qablaha wala ba'daha. Wannan aya ba gabanin Badar ta sauka ba, ba kuma bayan yaƙin Badar ta sauka ba. Da haka duk wanda ya gudu a wajen yaƙi kafin yaƙin Badar bai yi laihi ba. Haka duk wanda ya gudu a wajen yaƙi bayan yaƙin Badar bai yi laihi ba. Kaga wannan magana ma tana goyon bayan maganar Umar cewa ayan nan ta keɓanci yaƙin Badar. وقال الضحاك في قوله أو متحيزا إلى فئة. كما haka الضحاك yake cewa wajen fasara wannan aya, au mutahayyizan ila fi'atin, at-tahayyuz al-faru ila an-nabi. Sai ce abin da ake nufi da tahayyuzi shine mutum ya gudu ya je wajen manzon Allah zamanin da manzon Allah yake da rai, wa ashabi da sahabban shi. Wa kadhalika man farra al-yawm ila amirihi aw ashabi. Haka ma a yau duk wanda ya je wajen kwamandan shi a wajen yaƙi dan ya nemi ɗauki, shi ma bai da laifi. Fa amma in kana al-firaru la an sababin min hadhihi al-asbab, amma idan gudu a wajen yaƙi ya zama ba da wani sababi ba daga cikin wa'annan sababba, fa innahu haramun wa kabiratun min al-kaba'iri. To babu shakka haramun ne kuma kabira ce, wato laifi ne babba cikin manya-manyan laihukan kaba'irori. In ana yaƙi kakai da ka gudu, face gudun da yake na dubarar yaƙi, ka gudu na dubarar yaƙi dan ka je ka yi shiri ko ka juyo ka kai maki wato sara, ko kuma ka je wajen wasu jama'a da suke buƙatar ɗauki, ko kai ne kake buƙatar ɗaukin na wa'annan jama'a. To irin wannan babu laifi. Ko mutum ya gudu ya je wajen shugaba kwamandan yaƙi. To wa'annan sabubba idan ɗaya daga cikinsu ya sa mutum ya gudu, to bai da laifi. Amma in ba ko ɗai, to ya yi laifi, ya yi zunubi daga cikin manya-manyan zunubai waɗanda za su kai shi iya shiga wuta, matuƙa Allah bai yafe mashi ba. Lima rawahu al-Bukhari wa Muslim fi sahihaihima an Abi Hurairah radiyallahu an, domin hadisin da Abu Hurairah ya ruwaito wanda yake cikin Bukhari da Muslim, Allah ya kara masa yadda. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah ya ce ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci zunubai guda bakwai masu auka mutane a cikin wuta. Ƙila ya Rasulullah wa ma hunna? Sai aka ce ya Rasulullah, wa'annan zunubai ne wa'annan? Ƙala sai ya ce na farkon su al-ishraku billah, shirka da Allah. Na biyun su was-sihru, da yin sihiri. Na uku din su wa qatlun nafsi allati harama Allah illa bil haqq, da kisan kai, a kashe rayuwar da ba a kashe rayuwa ba kan haƙƙi ba. Wa akalun riba, da cin riba. Wa akalu malil yatim, da cin dukiyar maraya. Wata walli yawmaz zahaf, da kuma gudu ranar yaƙi, ranar da ake dab da kafirai ga su ana sare saranni in sare ka, mutum ya gudu don tsoro, ba don dubarar yaƙi ba, ba don kai ɗauki ko neman ɗauki ba. Wa qadhafil muhsanatil ghafilatil mu'minat, da kuma jifar katangaggun mata ga falallu waɗanda ko tunanin alfasha ba su yi, muminai a jefe su da alfasha. To waɗannan su ne ayyuka guda bakwai masu auka mutane a cikin wuta, ku nisance su. Wala hadal hadithi shawahidun min wujuhin ukhra, wannan hadisi yana da hadisai daban-daban suke bashi shaida. Wala hada qala ta'ala, dan haka Allah ya ce faqad ba'a, wanda ya wannan laifi ai raja'a, lalle ya dawo bi ghadabin min Allah, da hushi daga Allah. Wa ma'awahu ai masiruhu wa munqalabahu yawma mi'adihi, sannan makomashi da majuyashi ranar da zai koma ma Allah jahannam, ita ce wata jahannam. Wa bi'sal masir, kuma tir da makoma. Allah ya kare mu, ya tsare mu, ya kuma amfana da mu da abin da muka ji. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Account number ɗin nan 04 82
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah ya saka wa malam alkhairi, amfanar da mu da abin da muka ji. Ana ƙara tunatar da yan uwa cewa har yanzu Asusun neman taimakon aikin faɗaɗa wannan makaranta ta Sahaba yana nan buɗe, ɓangaren kuɗi da kayan aiki. Waɗanda aka ayyana su zagaya suna iya zagayawa don karɓar taimako daga 'yan uwa. Sannan kuma akwai asusun banki na Sahaba Islamic Center mai lamba 0000826194, 0000826194, a Jaiz Bank, Sahaba Islamic Center. Sai saƙo daga masallacin Sahaba game da darussa 30 kan kalmar shahada. Yau darasi na uku. Imani da Allah ya ƙunshi abubuwa huɗu kamar haka: imani da samuwarsa, imani da rububiyarsa, imani da uluhiyarsa, da kuma imani da sunayensa da siffofinsa. Wannan shine ma'anar imani da Allah. Sai tambayoyi. Wannan ce, akramakallahu, Allah ya ƙara maka ikhlasi da sabati. Shin hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wanda ya tsayuwar Ramadan yana mai imani da kwaɗayin lada, an gafarta masa abin da ya gabata na zunubin shi. Shin sai wanda ya yi ta gaba ɗaya a cikin jam'i ita tsayuwar?
Ban taɓa ganin wani abu da ke nuna cewa sai wanda ya yi sallar duka a cikin jam'i ba. Tun yana halatta a yi sallar mutum shi kaɗai. Tun Annabi sallallahu alaihi wasallam sallar tarawih ya yi ta so uku cikin jam'i. Daga baya ya koma yana yin ta shi kaɗai, saboda jin tsoron a farlanta ta. Da haka ba zai zama sharaɗi ba a ce sai ka yi ta cikin jam'i sannan za ka shiga cikin ma'anar wannan hadisi. Sai dai wanda ke sallar tarawih a cikin jam'i ya fi wanda yake yin ta shi kaɗai. Duk da a mazhaban Malikiya mutum ya yi ta shi kaɗai shi ya fi dacewa, in ba a ji tsoron barin masallatai ba kowa ba. Duk da wannan shi ma kuskure ne. Tun da hadisi ya zo ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sallar dare, wato sallar tarawih cikin jam'i, Allah zai ba shi lada kamar ya raya dare duka. Wanda ko ya shi kadai kaga bai da wannan ladar, sai in ya raya daren duka. Kuma wane ne ke ya raya dare duka kullum? Ta haka yin ta cikin jam'i ya fi falala. Shi yasa Umar ibn al-Khattab radiyallahu an bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma, saboda abin da ke jin tsoro na a farlanta ta ya kau da mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam.
Masha Allah. Wannan ce, ko ya halatta sayan kayan jimilla bayan an gwada ma mutum samfarin wato kayan, kamar sun haddace Alƙur'ani ko wani ɓangare nashi? Suna kawo hujja da hadisin Ka'ab bin Malik wanda ya sadaka saboda karɓar tubarsa da Allah ya yi.
Wannan hadisi tabbas zai iya zama hujja tabbas. Ka'ab ibn Malik da Allah ya karɓi tubar shi ya sadaukar da wasu abubuwa nashi sadaka saboda Allah. Haka idan abin farin ciki ya zo maka yi wani abu irin wannan, babu laifi. Amma sai da kaya jimla ne kai na buƙatar ƙarin bayani game da wannan. Wallahu alam.
Ya ce idan mace ba ta da lafiya, wa ke da haƙƙin yi mata magani, mijinta ko yayanta?
Wanda ke cin moriyarta. Ai ke cin moriyarta. Da haka shi zai mata magani. Kwarai da gaske. Babu shakka akwai saɓani tsakanin malamai game da rashin lafiyar matar aure. In ta yi rashin lafiya, wa zai ɗauki nauyinta? Uwayenta ko mijinta? Akwai saɓani tsakanin malamai kan wannan matsala. Haka hidima da mata suke a gidaje, tana kansu ko tana kan miji? Magana ta gaskiya, lalurar mace duka tana kan mijinta, kamar da cinta da shanta, biyan bukatunta, haka ciwonta, lalurarta duka yana kan miji. Takan ta ciwo, shi zai ɗauki nauyin yi mata magani. Hidima kuma ta gida tana kanta. Ita za ta yi tuwo, ita za ta yi shara, ita za ta yi duk hidimar gida tana kanta. Wannan shi aiki ya gudana a kan shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi, kuma dalilai daban-daban suna tabbatar da haka. Da haka rashin lafiyar mace matar aure yana kan mijinta, wajibi ne ɗauki nauyinta ya kula da ita.
har Allah ya bata lafiya.
Wanda ce wanda lalura ta sa ba zai iya wankan janaba ba, shi a karon farko alwala ta haukan shi koko kai tsaye dai taimama zai yi?
Ai babu inda mai taimama zai yi arwalla, a mai janaba zai yi arwalla ya sallah, babu wannan wuri. Sai dai arwallar cin abinci ko arwallar kwanta ya bacci. Ya tabbata idan mutum yana da janaba yana so ya ci abinci, to an so ya yi arwalla kafin ya ci abincin. In zai kwanta ya bacci kuma an so ya yi arwalla ya kwanta ya bacci, kada ya bacci da janaba, ya wanke gaba gare shi ya arwalla ya zama sannan ya kwanta ko ya ci abinci. Amma sallah da janaba ba a mata arwalla, sai dai taimama. In babu ruwa ko mutum na jin tsoron in yayi wanka zai cutu, to nan sai ya taimama ya yi sallah.
Ya ce ko wanda zai yi sallah asuba yana iya bin mai rakatanil fajiri? Sannan raba wurin kwana tsakanin yara waɗanda suka kai shekara 7, shin har da 'yan jinsi ɗaya ne?
Eh, ƙwarai ko. Ai abin da ake tsoro zai iya faruwa ko daga jinsi ɗaya. Aka ce da annabi ya raba musu wajen kwana, duka jinsi ya shiga. Jinsin maza ne, jinsin mata ne, inda sun kai shekara 10 duka a rarraba musu wurin kwana. Inda ba hali na lalura irin ta yau ba. Mutum na fama da gida matsatse, ga yara da yawa, amma duk da haka dai shimfiɗa ka haɗa su kan shimfiɗa ɗaya, a rarraba musu shimfiɗar, zama suna nisa da junansu. Amma abu ne shafi mai farilla bi mai nafila, wannan matsala ce da an sha magana a kanta. Yana halatta ga mai farilla ya bi mai nafila, saboda hadithin Mu'adh ibn Jabal da ke cikin Bukhari da hadithin Jabir ibn Abdullah da ke cikin Sunan Abi Dawud. Mai nafila, mai farilla yana iya bin mai nafila ƙwarai akan dalili ingantacce. Wasu kuma malamai suna ganin hakan bai yiwuwa, amma yiwuwarsa shine daidai. Wallahu a'lam.
Ko yana halatta mutum ya ce masha Allahu la quwwata illa billah lokacin da ya zo buɗe wata haja tashi ko shagonsa?
Bai babu laifi, kada ya zama al'ada gare shi. Inda ya ga wani abu na gida, gidan ya shiga gidan shi abun ya burge shi, in ya ce masha Allah la quwwata illa billah babu laifi, amma kai ya zama al'ada ko yaushe ƙwarai.
Masha Allah, barakallah. Da kuma ansar wannan tambaya za mu daga aya a wannan tafsirin Alkur'ani mai girma ne da kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu dora inda muka kwana. Amma kafin nan, a madadin babban limamin wannan masallaci a Sheikh Sa'id Ali Mai Kwano Gusau da ke jagorantar wannan tafsiri da majabakin sa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano, nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.